Najeriya da manajan gidan rediyo Sahara FM da Al'umma TV Nijar da Abdulaziz Mammani Isaka. Mamada ta kake cewa barkamu da wannan lokaci, barkamu da saduwa a wannan fili. Godiya ga Allah mai kowa mai komi madaukin sarki wanda ya bani damar saduwa da ku a wannan safiyar, inda na fi da shakka kuna biye da ni sau da kafa domin ku shi abin da shirin yake ɗauke da shi a kowane mako.
Shugaban 'yan Nijar da mutum maza, soja wuta, soja abokin yaƙi, jika ja gaba. General ne shugaban 'yan Nijar da mutum maza, soja wuta, soja abokin yaƙi, jika ja gaba. Arna sun buga da kai sun barka, ba da tsoro ba, gamji ya bugun tsara zabiya, matattara aljannu, soji maganin aljannu, an buga da kai kuma an barka tun da rabbi ne ya baka.
Mon General, Allah tsare ka. Mon General, Allah ya kumetar da dukkan wanda suke neman ganin wannan tafiyar an tsaida ta ko kuma an maida ta baya. Jama'a, Muhammad Ataka ne ke magana. Mon General, yau dai ina ji duk abin da za mu faɗi waton sai dai a ce ƙari ne ko kuma tuna ma mutane. Ma'anar wannan filin nawa mu lura mu gane shine kawai al'umma su ci gaba da lura su gane. Kuma kad ku shagala wani lokaci idan na koma baya da ku kaɗan, saboda tilas ne. Shi kan kansa shugaban ƙasa wani lokaci yakan ce a 'yan Nijar mantuwa gare su. Wani lokaci sukan yi mantuwa, gwanda a dinga tuna musu. To haka nake yi wani lokaci a cikin shirin nawa. Idan kuka ji ni na ɗauko wani sauti na shugaban ƙasa domin in tuna ma jama'a menene ya ce, me ya faɗi, saboda ya yi maganganu da dama, firarrakin da ya yi ba sa da iyaka a cikin talabijin. Allah saka ma da alheri, mon general, saboda ka samu yarda 'yan ƙasa, ka same ta, saboda duk abin da za a faɗi a ci gaba da faɗi, wanda ya isa shi ake zagi kuma shi ne ake wani lokaci nemar a shafa ma kashin kashi. Kayi kuma mutane sun gani a Nijar, kuma ana nan ana gani ababen da ka yi, waton ni ba zan sake komowa gare su ba. Waton al'umma duka suna gani fifalo kiri-kiri da ranar tsaka ababen da ka yi. Yanzu ina jinjina ma, mon general, Allah sa kama da alheri. Merci, mon general, merci. A shekaran jiya ina kallon talabijin, waton da ka ba da umarni aka kafa wani kwamiti na musamman wanda ya kai ƙara, zai kai ƙara a kotun duniya ko kuma koti kowane iri ne, domin mu gurfanar da wannan kamfani na ƙasar Faransa wanda ake ce ma Orano, wanda ya zarge mu da cewar wai mun sace masa arzikinsa, mun sace masa uranium kinsa. Wannan kwamitin da ka girka, mon general, al'umma ta yi farin ciki, saboda na yi kallon waɗanda suke ƙamnan Nijar a ƙasashen waje, kamar yadda na saba ce muku, ni ina sauraron gwarawa fa, wanda fa suna ƙamna irin rawar da muke takawa a Nijar, suna ganin irin abin da wannan bawan Allah yake yi. Suka fito suna ta yin mahawarori bisa kan wannan mataki da jamhuriyar Nijar ta ɗauka na gurfanar da wannan kamfani na Faransa a gaban koti bisa kan ɓannar da ya mana wajen shekara fiye da 60. Lalle azim, wannan kamfanin ya zo ya kwasi arziki ya tahi. Kuna tune ya kai mu ya ce mun saci uranium kinsa, har aka ce wai an ba sa gaskiya.
Idan Nijar ta saida wannan uranium, duk ƙasar ta saida ma ko kuma duk wata ƙungiya da aka saida ma, wato Orano za ta kai ta koti. Ku ji fa. To uranium kin tuntuni mu mun sa shi kasuwa. To amma mu a yau ƙarar da za mu kaya babbar ƙara ce wadda na fi da shakka Faransa ba ta iya biyan mu. Saboda wannan kwamitin zai bincike irin asarar rayuka da aka yi na ɗan adam, irin kaskanta yanayin jihar Agadas, musamman yankin da ake fito uranium, inda na ce muku a makon jiya ciyawa ba ta fitowa, ruwan sha sun lalace, dabbobi na mutuwa, inda aka tono tanunuwa wajen 400 cike da ababe masu ƙona, masu lalatattu wanda ba a tsammani. Musamman Orano ta zo ta toni uranium a ƙasar mu. Kamar dai ƙasar nan ba al'umma ba ce, ta ɗauki al'ummar Nijar kamar dabbobi, dabba ma ta himu. Tun da dai wannan uranium kin da ake huddo shi, akwai matakai da ya kamata a ɗauka, akwai hanyoyi da ya kamata a ɗauka saboda kad a je a yi a lumfasa shi. Aka wayi gari a wajen Somaïr gashi nan a fili mutane na lumfasawa. A yau muna da mutane masu kansar, muna da guragu, muna da matan da suka aiho ɗiya a lalace. Wannan abin duka wannan kamfanin na Orano wanda ake cema Areva Ade shine za mu kai su koti, mu musu raskwana ɓannar da suka mana, rayukan da muka rasa, su biya mu, dan dai ba sa iya biya ma. Allah saka ma da alheri, mon général. Wannan ya nuna mini cewa kana sauraren al'ummar ƙasarka, kana sauraren duka wata shawara da tatta da na gani a shekaran jiya ma na ce masha Allahu, na masha Allahu, bannar da aka mana bai kamata ba mu yi shiru mu ƙyale wannan Turawan su ce wai su su kai mu koti, alhali mu muna iya kai su koti. Wannan abin ya zo saboda a lokacin da su Faransa suka zo sun samu mulkin mulkoki na farar fula wanda aka sa hannu bisa yarjejeniya. Kowane shugaba zo yana gaugawa ya samu nashi, kuje ku dai kuje ku kwasa, kuje ku kwasa. Har ma akwai wanda suka ce wai laka tokar banza ta uranium. An taba hudi, akwai shugaban ƙasar da ya taba huɗu haka. To wannan abin ya zo a daidai lokacin da yau ana nan ana nema a mana zobe, an fara mana zobe, sojoji an fara kawo su ko'ina. Wannan kuma duka da haɗin gwiwar shugabanni na ƙasashe makwabtanmu. Mon général, ka sha hutowa kana faɗi, kuma ba abin da ba a faɗa maka ba, ba abin da ba a ce bisa kanka ba. Ka fito ka faɗi gaskiya, an ce a'a, Cani zargi ne yake, bai san abin da ke faɗi ba, alhali ka san abin da kake faɗi. Mon général, a dibe ka a gani, kana kamar mutumin da zai fito yi magana bai san abin da ya fito bakinsa ba. Kana kamar mutumin da zai fito a yau ya yi magana bai da hujja, sai dai wanda baya kamnarka. Wanda kuma baya kamnarka, wallahi duk abin da ka faɗi, mon général, ba zai amince ba, ba zai yarda ba. Faransawa suna da karnar farautarsu a Afirka. Dukkan su shugabannin nan, shugaban ƙasa ya taba magana ya ce dukkan su kalkashin Faransa suke. Ya taba faɗi haka.
Faransa ce ke abin da take so, ta juya su yadda take so, tun da kwaɗayin iko ya yi musu yawa. Wani inci gare ka in ka tashi ka je Faransa, duk masu takara waɗannan na Niger ne, na Najeriya ne, wanga Tinubu gare shi an ka fara, na Benin ne, na Cote d'Ivoire ne, na Senegal ne, dukansu da takara ta kai sai sun je gaban Faransa su gurwana. Ba banza ba ne, kuɗi ne suke amsowa. To wanda ka amshi kuɗin shi ka zo ka ci zaɓe, kana iya dibin shi ka ce mai baka yi?
Ba shi ba.
Kuma wanga abu in ka tafi sai an sa ka rubuta takarda ka sa hannu. Misa sun ka kashe Kadafi ba su da zancen ai kwanaki kun ji Sarkozy an yi mai hukuncin shekara guda ta kaso ko? Shekara guda ta kaso ha.
A ƙasa.
Mene ne mahari?
Ya amshi kuɗi.
Ya amshi kuɗi ga Kadafi bai son asali. To duka waɗannan mutane haka suke yi. Allah yana ganin kowa. Tinubu ya hito ya yi maƙyan Najeriya
bayani.
Bayani Fassara bisa kai ga kuɗin da ya amso Faransa. In bai gayi ba, akwai ranar ƙin dillanci.
Sosai kuwa.
Tunda shi Allah, Allah sunan shi.
Kwarai.
In duniya shekara 1000 kai kana tardo shi.
Kwarai kuwa.
Duk abin da kai ka cuta ma al'ummarka, insha Allah, insha Allah, insha Allah yana hita ga mutum. Ya hito ya yi ma Najeriya bayani. Duk bakin jinin da mun kai mine ne? Ba mu amshi kuɗin kowa ba. Ba ka iya zuwa ka yi muna furjin Musa ka ce mu amshi kuɗi gare ka. Ba ka iya zuwa ka yi muna wani walaƙaci don mu amshi kuɗi ko mun tambaye ka ka yi muna wani gyara. Shekara ta 13 fada shugaban ƙasa. Ministir babu, ministir ka san dai ko ba a yi sun kai 200 ko guda mai hitowa ya ce na je biro ɗin shi ko na je gidan shi don ya taimaka mini ko don ya taimaka ma wani da na kawo mai. In akwai kuma bai hito ya gani ba, na bar shi da Allah. Amma hari duk shugabannin waɗanda banda suna son su yi zama na biyu, Talon ce ya yi zama guda ne zai yi wa. Yanzu na uku yake ga bida. Banda wannan, banda sun je sun amso bashi wajen Faransa miliyarori na euro. Ina Faransa take da kuɗin ba su miliyarori na euro? Kamfunan mai na Faransa suke ba da kuɗin. In sun ba da kuɗi, ka zo in an yi zaɓe kaci abin da ne wa hawan ƙaho ne, amma sun san ƙahon an yanke shi bai suka, tunda kuɗin da suke ba waɗannan mutanen in sun zo sayewa kowa suke yi. Masu imani kaɗan ne. Sun dai kuɗi ne rayuwar da ni an ka sa mu cikin tsananin rayuwa dan ina imanin mu ya kauce. In an zo an baka kuɗi, ya tsaya ya tuna da imani da akwai Allah saman shi.
Ba su da yawa.
Yana ganin shi, ba su da yawa. Sai su amsu, su zo su yi wannan su ci zaɓe. Zaɓen ba zaɓen adalci ba ne. To dole sun zan bayan Faransa, abinda Faransa ta ce musu shi za su yi, sun so ba su so ba.
Allah ya tsare ka, mon général. Ita gaskiya gaskiya ce, kuma na sha faɗi, gaskiyar da kake fitowa kana faɗi ita ce ta ja maka ƙyashi. Ƙyashi a fidda mana turawa, saboda su turawan wai ba wai don gaskiya da kake fitowa kana faɗi ba, a'a. Babbaku ƴan uwanmu, shugabannu babbaku ƴan uwanmu waɗanda ka ɗauko zancen su yanzu, waɗanda su ne kullum idan lokacin mulki ya yi za ka ji su kwashi kuɗi saboda a yi zaɓe. Kuɗin da suka je suka ɗauko a ka faɗi, ka riga ka faɗi. Amma ita gaskiya daɗi gare ta. Ita gaskiya duk mai faɗinta baya taɓewa kuma ba zai yi kunya ba. Shugaban ƙasar mu, Allah saka maka da alheri, ka ci gaba da wannan abin da ka sa gaba. Ina kuma kira ga mashawarta waɗanda kan naɗa. Ina kira ga dukkan conseiller à la présidence, conseiller na président, don Allah don annabi ku san da cewa babban nauyi ne ya aza muku. Wannan bawan Allah shi kaɗai ne. Al'amari gashi ya yi yawa ko ina, gabas da yamma, gusum da arewa. Idan ya tashi da safe ya zo ofis, takardun da yake tardowa, labarin da ake aiko masa ga ini guda, jama'a mu lura mu gane. Kenan ya cancanta ku zo ku masa shawara, shawara ta gari wadda za ta fidda shi, wadda za ta tsaida shi a bisa hanyar da yake a yanzu. Ba irin mashawartan nan ba wanda za ku zo kuna nema ku masa magana mai daɗi wadda za ta sa bai hudda ku ba. A'a, idan kuka ga wani abu wanda ya cancanta ku gaya mishi, ku gaya masa ko da ba daɗi, shi ya sani. Shi zai yi tankaɗe, ya yi rairaye, ya yi nazari, ya san abin nan haka ne ko ba haka ba. Wannan babban nauyi ne, amma ba a naɗa ku ba saboda kawai kuna nan kuna yawo. A kai conseiller du président ne, duk inda ka zo a shimfiɗa ma kujera, conseiller na conseiller Tchiani ne. Alhali Tchiani yakan yi wata ɗaya bai ji maganar ka ba, bai san ma me ka kulla ba. Wannan shine kira na ga ku conseiller. Amma shi wannan bawan Allah, al'umma na nan tana masa fatan alheri. Ba irin abin da turawa ba su yi ba, ba irin kulle-kullen da ba su yi ba, suna nan kuma suna yi, kuma ba abin da zai samu shugaban ƙasar mu sai abin da ya fito wurin Allah, sai abin da ya fito wurin Rabbani. Kun ji ai, Amurka tana nan ta komo, tana nan ta komo, tana so ta ce ba za ta shiga al'amuran ƙasashen mu ba, ta tafi Mali tana neman gyara duka.
To zan dawo bisa kan Amurka in an jima a cikin shafina na biyu da Alhaji Bubakar Musa. Amma malam ya yi wannan magana bisa kan shugaban ƙasar mu.
Daɗin abin, ita gaskiya komin daren daɗewa wallahi sai ta fito. Kaga shugaban ƙasar Amerika jiya na ji yana magana, wai yana cewa yanzu Amerika ba ruwanta, ba za ta ƙara tsoma baki a harkokin Nijar da Mali da Burkina Faso ba. Har ya tura jakada ma a je a ga shugaban ƙasar Mali don a samu daidaito. Saboda duk sun kulla sharrin, sun ma Nijar sharrin duk da za su yi, sharrin bai amfani komai ba. Sau 51 fa, haka wata jarida ta rubuta. Sau 51 ana ma shugaban ƙasar Nijar sharri, ana kai so a kashe shugaban ƙasar Nijar, amma bai yiwu ba. Sau 51, Malam Hudu, Allah ya kuɓutar da shugaban ƙasar Nijar. To tunda Allah ya kuɓutar da shi, sun ga sun yi sun yi, sharrin bai yiwu ba, yanzu ya za a yi? To shine suke neman hanyar da za su samu dama, tunda sun so su kashe shi bai yiwu ba, sun so sadan mai da fitina a ƙasa bai yiwu ba, wai yanzu sun ce ba za su ƙara sa mai baki ba, kuma ba za su ƙara matsanta mishi ba. Kaga kenan ashe abin da ya faru a baya a Nijar din, suwa suke haddasa shi? Su kenan. Allah ya kawo ƙarshen su. Don ka tsaya akan gaskiya, wallahi babu wani abu da zai cuce ka.
Shukran malam. To na fi da shakka shugaban ƙasarmu zai ci gaba da faɗin gaskiya, saboda ita ce ya sani. Bai san ƙarya ba, bai san ƙulle-ƙulle ba, bai san munafuci ba. Kun ji a cikin wani shafi na farko da nasa inda ya bayyana pripalo, ya ce shekara ta 13 cikin présidence, 13 yana ƙarƙashin mulkin wato Muhammadu Isu da Bazoum, ba abin da bai gani ba, kar yake ganin kowa. Kuma ya ce a je a tuntubi duk wani tsohon minista, ya ce sun kai 200 ko, ya ce a tambayi ɗaya daga cikinsu in akwai wanda Cani ya taba zuwa ya ce dan Allah kama mini, ga wani ɗan uwana, ga wani abin nan. In ya yi shiru, ya ce ya bar shi da Allah. Shugaban ƙasa ta kenan. Allah saka maka da alheri mon général, Allah kuma ya ci gaba da tsare ka. Kar ku shagala, kuna bisa kan filin Mu Lura Mu Gane. Ai kun ji dai yanda na faɗa muku a cikin shafin shugaban ƙasa. Na sa muku sautocin shi inda yake ɗauko zancin shugabanni na ƙasashe, musamman makwabtanmu, wanda suka zama karnan farautar Turawa. Kun ji da ya faɗe su. Su ne kulliyomin idan za a yi zaɓe wani abu, sai kaga sun je sun kamo kuɗin Faransa. Duk abin da Faransa ta ce su yi, shirye suke su yi shi. Bayan da kwanan ga ya ɗauko zancen waton Talon da kuma Watara bisa waton atakin da aka mana a kwanaki a filin jirgi. Ai kun ji na fito na ce ai shugaban ƙasa bai ma ɗauko zancen Tinubu ba. To Tinubu, to yau za mu yi zancen Tinubu ni da Alhaji Bubakar Musa, saboda al'amarin ya kai inda yau za mu yi zancen Tinubu. Bayan da shugaban ƙasa ya zargi cewa sun amince da Faransa ta kawo sojojinta a ƙasashensu, yau sai aka wayi gari gashi a arewacin Najeriya ta amince da sojojin Amurka su zo su girku. Sabilin haka ne kiran Alhaji Bubakar Musa ni fashin baki bisa kan wannan al'amari mai ban tsoro. Kala ana ji gashi dai yau Amurka ta kawo sojojinta waton a Najeriya. Alhaji Bubakar Musa, barka da warhaka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, Muhammad Ataka, da fatan an wuni lafiya. Ina miƙa maka sahihiyar gaisuwa ta kuma da duka waɗanda suke bibiyar mu a bisa kan wannan shahi naka na Mu Lura Mu Gane, da fatan kowa iya lafiya. To, assalamu alaikum.
Alhaji Bubakar, kwanan nan ganin sanin kowa ne, Amurka bayan harin da ta kawo a jihar Sokoto, cewar wai gashi ta zo ta kama ma Najeriya saboda ana gallaza ma Kiristoci. Yau gashi a wayi gari gwamnatin Najeriya ta ba da izini, abin da muke gudu a yau, ta ba da izini sojojin Amurka ga sunan an kawo su sun girku a arewacin Najeriya. Yanzu wannan al'amari mu dai a matsayinmu na IS, musamman ƙasar Nijar, saboda ƙasar Nijar, Alhaji Bubakar Musa, na san kana da dogon ra'ayi bisa wannan al'amari. Yanzu mu menene ya kamata mu yi a matsayinmu na 'yan ƙasa?
To, Muhammad Ataka, Allah saka maka da alkhairi da wannan gaskiya, wannan tambaya da kai mai ɗimbin ma'ana wadda ta kumshi ababe da dama a cikin ita wannan tambaya. Ina gode maka na farko da wannan dama da ka bani domin in yi tsokaci a game da wannan al'amari, abin da ke faruwa a Najeriya ko ma a siyasar Afirka baki gaba ɗaya, cikin halin da ƙasashenmu na Afirka suke. To, yanzu a game da shi wannan magana na zawo sojojin Amerika Najeriya, lalle wani babban al'amari ne ba ƙarami ba, ba wai mu ka ɗauka ba a nan ko Nijar ko AES, har ma ga ƙasashen Afirka baki gaba ɗaya. Saboda Najeriya tana cikin économie kama na farko na Afirka. Tana cikin wadda take giant ce a Afirka a bisa kan fanni na tattalin arziki, da ita da Afirka ta Kudu ce. To, kuma Najeriya kamar tun lokacin da aka ba su independence 1960, wanda mun riga Najeriya samun independence kamar da wata 1 ko 2 hakan ga ina gani. To amma kusan tare tare dai muka samu independence. Tunda da an so a ba su independence da wuri 1958 kusan tare da Ghana, tunda a duka Afirka Ghana ta riga kowace ƙasa samun independence. Kwame Nkrumah ya yi wannan yaƙi. To yanzu Najeriya aka so a ba su tare, Ingila ta so ta ba su, sai Sardaunan Sokoto sai ya ce a'a, a dakata, saboda a lokacin nan 'yan arewa jiya ba su da masana, sai 'yan kudu su ne suke da ilimi. Sai ya ce a dakatar da wannan independence da za a ba Najeriya zuwa ko shekara 2. A lokacin nan sun samu sun tura yaransu sun tai sun yi aikin soji, sun samu ɗan ilimi. Shi yasa sai aka kai shi 1960. To wannan na ɗan ɗauko tarihin Najeriya ne dan ɗauko daga can har zuwa yanzu, me ya kawo haka Najeriya ta koma haka. To da aka yi haka nan, sai bayan sun samu independence, tun da ka san bisa kan ƙarƙashin tsarin Ingila suke, to a lokacin nan prime minister ne akwai, shine Abubakar Tafawa Balewa. Sai yawanci akwai kudu, akwai yamma, akwai gabas, akwai emir, ko ina akwai wanda ake ce mishi gashi da suna premier. To premier kinmu na arewa shine gashi da suna Sardauna Ahmadu Bello Raba, ko ka ce Ahmadu Bello Sardauna. To a lokacin nan sai Ingila ta so ta nemi ta kawo base militaire a nan Najeriya, duk gaka da aka ba su independence. Ta ce to yanzu gashi za mu rubuta wani accord da mu da ku na tsaro, kamar yadda horon shi ta mumu bayan an ba mu independence aka je aka rubuta accord colonial. To amma su Najeriya suka ce bisa san komi, bisa san Ingila ta kawo musu soji. Don haka Abubakar Tafawa Balewa da Sardauna da Akintola da su Awolowo dukansu suka ce ba su yarda ba, ba su amince ba a kawo musu base militaire. Kenan an kawo musu wannan rundunar sojoji, kenan kamar ba su da independence kenan, har yanzu suna ganin sojojin Ingila kenan suna yawo a cikin Najeriya. Suka ce ba su yarda. Da haka tun daga wannan lokaci ba a taɓa cewa ba ma a yi yunkuri a Najeriya, ba Ingila da ta rene su ba, barantana wata ƙasa ta zo ta kawo musu sojoji, saboda su waɗancan masu hangen nesa ne, sun yi gwagwarmaya kafin Najeriya ta samu incin kanta. Su Ahmadu Bello Sardauna sun sha hajjiwa da su Abubakar Tafawa Balewa bisa kan Najeriya ta samu independence, wanda 'yan kudu da 'yan waɗannan sun yi ta jihon su don su nemo inci na arewa. Sun sha gwagwarmaya da Sa'adu Zungur da sauransu. To yanzu aka kare wannan gwagwarmaya, aka zo sai da bayan demokrasiya ta zo, sai aka dawo kuma da Obasanjo. Obasanjo shi kuma a lokacin nan shine kusanta da Amurka. Sai Amurka ta nemi a lokacin nan ta kawo base militaire Najeriya. Da ya zo ma ya kawo wannan maganar, 'yan Najeriya suka ce a hirkinka, za ka iya duk maganar da za ka yi kai Obasanjo. To amma kakka taɓa kama ɗan Najeriya maganar a kawo mishi wani sojin wata ƙasa ya zo ƙasar shi. Ba za mu taɓa bayar da haka. Saboda haka wannan maganar taka tun yanzu ma ka je ka gaya ma Amurka ka janye ta. Mu 'yan Najeriya ban ma yarda. To kaga ya aka yi tun a lokacin independence ba a yi wannan magana ba, sai da aka zo da demokradiyya ta shigo zamanin Obasanjo, ya cire ya koma farar hula, tunda Obasanjo ma soji ne, ai shi ne mataimakin Murtala Muhammad a lokacin da aka ma Yakubu Gowon juyin mulki. To yanzu da aka dawo wannan lokaci, kai yanzu ba wanda ya taɓa ka idea ma ko wani yunkurin cewa a ka sojoji a Najeriya sai da aka zo ga Tinubu. To Tinubu kuma kakani, tunda Tinubu Amurka sun sani ba yau ba suke aiki saman shi dan ya zama shugaban ƙasar Najeriya. 'Yan Najeriya, ku shurare ni. Ke yasa na ɗauko muku tarihi na Najeriya ku gane wace ƙasa kuke mai kima. Saboda kuna zamana a yanzu kuna barci, ga Najeriya nan za a tarwatsa ta gaban idon ku. Abinda nake gaya muku, wallahi ku je duk wani wanda ya san tarihin Najeriya, Duk professor na jami'a, ku je ku tambaye shi, wannan ba Allah abin da ya faɗi haka ne? Mai ilimi nake muku zance. To dan haka yanzu ana nan, Tinubu sai Amurkawa suka yi amfani da shi, suka ci gaba da kiwatar da shi, suna vetting kin shi, suna vetting kin shi, har suna kiwon shi har ya zo president. Saboda déjà tunda sun san suna da wani file nasu da gare su na Tinubu, wanda Tinubu ya zama a nan America, ya zama na New York City, ya zama na kuma hallo a Chicago. New York ya ɗan yi bige-bigen shi a can, kuma daga baya koma sunan cewa ya yi wata makaranta a Chicago, jami'ar da aka je aka samu sunan mace ne ma ba sunan shi ba, da waɗansu dai takardu jabu. To a nan aka same shi kenan faux et usage de faux wannan, don ka aka same shi a bisa kan harkar wannan takardu na jabu da sauransu kwa. To yanzu wannan kaga suna da case guda da shi na wannan makaranta da ya ce yayi. Bayan haka nan kuma suna da case da shi na ƙwaya da ya dealing na ƙwaya. Akwai DEA, shine Drug Enforcement Administration na nan America. Akwai CIA, waɗanda su ne kowa san su, Central Intelligence ne. Akwai FBI, a Federal Bureau of Investigation na America. Duk suna da case da Tinubu. Wannan gaya muku nake, ku je ku diba bisa kan Google magana wanda nake waɗi. Ƴan Ibo sun sani, suna fashin baki a game da shi, amma ƴan Arewa ga suna an bar su kasafai, ba san abin da ke faruwa ba. Ƴan Ibo da yawa na ga channel channel kinsu da suna ta kuka wannan sojoji da suka gani an kana Amurka. Duk da su Kirista ne fa, sun san bala'in da ke tunkaro Najeriya, amma ƴan Arewa ba su kawo ba. Ko aka babu wani abin da na ga suna yi, ko malaman su a saman mumbari, babu abin da, tunda su yanzu kwata kwata gani suke wannan abun wasa ne.
Ya kuma ma Alhaji, ai sojojin ba ma gusun aka kai su ba, arewa ne aka kawo. Ya za a ce kuma ya arewa sun shiru, Alhaji?
Za mu je, ai magana ce nake a taka, wannan shimfiɗa ce nake, duk zan zo gurin wannan. Ka gane, yanzu abin da ya faru shine Tinubu an yi vetting kin shi a nan America, kamar sai kasance za su yi amfani da shi kamar ya kasance CIA agent. Ka gane ko me ake ce ma agent? Wanda za a iya amfani da shi dan a yi wata manufa da shi. Tunda suna da case kin shi kenan, in ya ce zai bijire musu, za su huddo wannan case kin nashi na ƙwaya da ya dealing da saura. A da suka tafi kama Maduro Venezuela, sun tafi ne ai da sunan DEA. DEA ne suka je suka kamo shi. Kana gari ga wanda suka kamo shi an sa DEA, kudiba DEA shine Drug Enforcement Administration. Su suka je suka kamo Maduro. Kenan inda Tinubu ya kangare musu, yanda aka kamo Maduro haka za su iya tura sojojin Amurka su je su kamo Tinubu, tunda shi na shi iya da case ma, za su yi indicting kin shi da sauƙi fiye da Maduro, tunda na Maduro ƙarya ne suka yi don su je su saci petrol. Lokacin da aka bugi Venezuela, na yi fashin baki a game da bugun Venezuela da aka yi, nace to kuma 'yan Najeriya ku shirya. Na faɗi wannan, nace in har Tinubu ya iya su kawo sojoji, nace za su kamo shi ne suka kamo Maduro. Ko kenan Tinubu yanzu babu yanda za a yi ya hana Amurka su kawo sojoji ko su kawo base militaire. Wannan al'amari ne wanda ke hannun 'yan Najeriya, tunda shi harka ce ta rayuwar shi da ta mutuwa. Harkar mutuwa ce. Ya kwammace shi ya sai da Najeriya baki gaba ɗayanta da ya kan gare ma Amurka, tunda Amurka ke ma aiki ba Najeriya ba. 'Yan Najeriya kusan da hakan suna ja suna jan hankalinku ba ku ganiya. Manjo Almustafa suna jan hankalinku ba ku ganewa. Babu malaman, babu 'yan siyasar Najeriya, za a tarwatsa muku ita. Na rantsi da Allah, in ba ku tashi ba, wallahi sai kun samu matsala.
Yau ya Alhaji, nan ne nake so ai kama fara shiga, tun da shi shugaban kasan bai iya kiya ba, ba zai kiya ba, saboda case kin da ke gare shi, saboda sirrin da suna da sirrin shi duka ga hannu, suna da dossier kin shi ga hannu. Ko ka fara ma kenan, yanzu menene ya kamata, Alhaji? Menene yan arewa ya kamata da yan Najeriya su yi, tunda shi shugaban kasan shi fa ya riga ya ba da?
Yau abin da 'yan arewa ya kamata su yi, su ya kamata su tashi su kwato ƙasar su. Yanzu Nigeria is no more a sovereign country. Nigeria yanzu ba wai sovereign country ba ce. I'm talking to Nigerian people. You gotta listen to me. You are no more a sovereign country because your president sold you out. Tinubu ya sai da ku. 'Yan Ibo ma suna gane ku, 'yan arewa ba ku ganewa. Nigeria, wannan al'amari da aka kawo, wannan project ne wanda na Biafra, wanda Amurka da Horanshi suke so su zo su yi. Horanshi, Macron, su ma sun je sun yi tattalin Tinubu, sun turke shi ya kai inda za su yi amfani da shi. Dama Amurka suna da file kin shi kenan, da Amurka da Horanshi duk suna da file kin Tinubu, babu yanda zai. Yanzu al'amari iya hannuwa, iya hannun 'yan Najeriya. To Tinubu da ya gane wannan, sai ya sayi duka 'yan siyasar Najeriya. Yanzu yawanci duk 'yan PDP sun koma APC. Yanzu ga gwamnan Kano na Abba Kabir ya koma, ai da yaron Kwankwaso ne, Kwankwaso ya kawo shi, 'yan Kwankwasiya ne. Yanzu Tinubu ya saye shi. Duk wani wanda yake mai faɗa a ko ɗan siyasa ne ko malami, Tinubu ya ba su kuɗi. Saboda Amurka da Faranshi suna iya taimaka mishi a wannan abin, saboda tuni sun san Najeriya ta su ce.
Ku 'yan Najeriya kawai a saman wata ƙasa ce kuke yanzu wadda ake ma mulkin mallaka. Duk wannan yaƙi, me yasa na ɗauko muku tarihi ku 'yan Najeriya? Duk yaƙin da su Sardauna suka yi, da su Akintola suka yi, yaƙin da su Abubakar Tafawa Balewa suka yi, yaƙin da su Aminu Kano suka yi, duka su Sa'adu Zungur, kun maida shi kun shure shi. Ina 'yan arewacin Najeriya suke? Ku tashi daga barci. To don haka wannan al'amarin da yake faruwa kenan lokacin da aka kai ma Najeriya hari a wannan gashi da suna 25 na Kirsimeti, ranar Kirsimeti, na yi fashin baki, nace kuma ga abin da zai faru, kuma shine faru yanzu. Duk wanda yake so ya diba fashin bakin da na yi, nace zai faru, za su ka sojoji. Nace wannan bugo da suka yi dan su ce ma Tinubu ne ko da 'yan Najeriya su tsoratar da su, su ce to gashi nan yanzu mun yi bombarde kin ku so guda kenan. Next time in har kai Tinubu baka yi coopérer ba, ko ka bari mu ka base militaire, ko mu ci gaba da bombarde ku kuma mu zo mu kama ka. Shi yasa a lokacin nan kwana sati guda da ya wuce bayan sun kai bombardement kin na Najeriya, suka je suka kamo Maduro dan a ce ma Tinubu to kai ka shirya, you will be next. Abin da ya faru kenan, wannan shine. That's the plan. I'm telling you, that's the plan.
Na gane, na gane, Alhaji Bubakar. To yanzu al'umma tana sauraron ka, ka gane ko? Al'umman Najeriya, bayin Allah wanda suke kasuwa, suna kan titi, kamar menene ya kamata su yi? Saboda a cikin wani fashin baki da kake cikin group na jika ka ce wai akwai ma malamai da suka fito suka ce zanga-zanga haramci bai fito ba. Mu kuma ina ji a lokacin da gwamnatin mu ya ɗauki mataki muka roshe yarjejeniya ta al'amarin sojoji tsakaninmu da Amurka da Faransawa da Faranshi, ai bayan da aka sa hannu su Faransawa ta suka yi ba su tahiya. Wane ne ya kore su? Ba al'umma ba ce? Yawa, shine nake so. Aha, bismillah.
Ai ne ai abinda ai yanzu jan hankalin da na ta yi ai tun lokacin da Amurka ta kai hari na 25 na Disamba, na ce 'yan Najeriya ga solution da nake baku. Na farko, ku tashi ku fito kakafkin ku 'yan Najeriya, da Kirista da Musulmi da Ibo da Yarabawa da Hausawa. Na ce ku tashi, Najeriya ce ake nema a tarwatsa, kuma Donald Trump babu ruwan shi da Ibo, babu ruwan shi da Bayarabe, babu ruwan shi da Bahaushe, babu ruwan shi da Kirista kai baki da Musulmi baki. Zai yi amfani da shi ne dan ya je sace man ku na fetur. Ina gaya muku, kuma ba wanda zai ci riba, ko Ibo ko Bahaushe ko Bayarabe ko Kirista ko Musulmi, babu wanda zai ci riba. Wannan shigar Amurka ba za ta gada muku alheri ba. Babu wata ƙasa a duniya da Amurka ta je aka kwashe lafiya. Mu shi yasa tun lokacin da suka zo ƙasar mu ta Nijar, rai na ɓace ya kai na tsani 'yan siyasa a Nijar, sai da a lokacin da General Darmi Abdulrahman Tchiani ya zo, iya cikin makasudin abin da ya sa ni gwagwarmaya na neman ƙasa ta ta samu incin kanta, na neman an kori waɗannan sojoji na mulkin mallaka a cikin ƙasashen mu. To 'yan Najeriya, al'amari a hannun ku yake yanzu. Tinubu bai ya iya, gwamnatin Tinubu bata iya, malaman ku ba sa iya, saboda malaman ku diya kwaɗai gare su, an ba su kuɗaɗe da dama. Duk 'yan ƙungiyoyin nan yanzu wani al'amari da ya faru, an yi huɗubobi na Juma'a a yau. Ina haka na ce bari in bibiya in je yau mi za su kawo, kuma shiru, ban ci ba bayani. Wayannan malaman naku sun mutu sun ce ga babban al'amari, an ce ga sojojin Amurka sun zo Najeriya.
Mu kuma yau ina ji Juma'a, hutubar da aka yi a Juma'a a masallaci, mambobin CNSP sun tahi, an yi alkunutu, an yi roƙon Allah ya tsare Niger. Ni wannan abin ina mamaki Najeriya ba a yin sa.
To, saboda Najeriya, matsalar Najeriya da demokrasi ta zo, harkar corruption ta ƙara ci gaba. Tunda mulkin sojoji na Najeriya suka tahi a lokacin na aka demokrasi, to Najeriya daga nan ta lalace. Amma wallahi Najeriya, in ka ɗauka mu a can baya, Najeriya dukkan waɗansu ƙasashe da ka ɗauka har na Turai, babu wata ƙasa da za ta zo kusa Najeriya. Zamanin su Gawan, abinda Gawan ya bar musu, legacy kin da ya bar musu, sun cuci Gawan da ran shi.
Soji ne.
Gawan da ran shi, abin da ake huɗu.
Soji ba.
Sun cuci Gawan, sun cuci Murtala Muhammad, 'yan Kano, ko ba a gane ba, 'yan Arewa, sun cuci duka waɗannan gwarazan mazaje da suka yi cera su Sardauna. Yau inda za a tado Sardaunan Sokoto daga kabarin shi da Abubakar Tafawa Balewa, sai su yi kuka ko ma za su yi, saboda babu abin da takaici. Najeriya wadda bata taɓa bayar da wata ƙasa da sunan ta zo ta kama ta soji, yau ga Amurka nan za ta kawo muku runduna. Mahuta ɗaya tak ce, shine 'yan Najeriya ku tashi, ku riƙa jin magana irin ta suna Ja'atu, irin ta su Manjo Almustafa, irin ta su gashi da suna, akwai wani Kirista na wanda ke sa shafokin nan ya zama sanata ina gani. Eh, to wannan Solomon Dalung, wa'annan ku ji, shi Kirista ne ma. Babu zancen Kirista ko wani Musulmi, wannan wani hawa na faɗa tsakanin Kirista da Musulmi, wane ne kaza kaza, wallahi Tarwatsa ku za su yi. Kun ga yadda suka ma duka waɗannan ƙasashe. Somalia, kun ga yadda suka raba ta. Kun ga yadda suke a Sudan, tsakanin musulmi da musulmi suke kashe kansu. Kun ga yadda suka yi a Syria, kun ga yadda suka yi a Afghanistan. Babu inda Amurka ta shiga aka kwashe lafiya. Ina masanan Najeriya suke? Ha, ina malaman ku suke, wanda professor da kuta wane ne wane ne, sun san yanzu ga bala'in da ke tunkaro su?
To yanzu Yanzu Alhaji Bubakar Musa, ka san mu 'yan Nijar ne, ko ba gaskiya ba?
Babu wani malami ɗaya na Najeriya.
Abin da ya taba Najeriya ya taba mu. Wannan sojojin na Amurka da suka zo a arewacin Najeriya, mu ma dai ba mu huta ba, amma a matsayin mu na yan uwa, ƙasa 'yar uwanmu, in naka ya lalace ba shiru za ka yi ba. Eh, ai ya cancanta mu ma mu yi roƙon Allah, mu ma Najeriya roƙon Allah, ko ya ka gani?
Haka ne, ai muna cikin musu roƙon Allah. Mu yanzu ba soyayya ta Najeriya bace ta sa yanzu nake tada jijiyar kai. Yanzu da kaga duk rai na ɓace, me yasa? Ba dan na san Najeriya kamar Nijar bace, me ya ɓata mini rai?
Haka ne.
Kaga yanda na hau abin da na haukin, na ɗauka gidana ne Najeriya. Na ɗauka Najeriya ta lalace, Nijar ta lalace. Shi yasa nake zaburar da 'yan Najeriya. Yanzu na ce wani abu ne wanda ya shafi wani Senegal, wani wane ne, wani kaza kaza, na damu ma da shi. Me yasa na damu da Najeriya? Ba na san da 'yan uwanmu bane?
Haka ne.
Na san 'yan uwanmu ne, ka gane ko? Kuma abinda nake jan hankali 'yan Najeriya, duk wanda yake so ya diba lokacin da aka bige su ranar Kirsimeti, ya je ya ji abinda na faɗi shine ke faruwa a yanzu. To yanzu mataki menene? Me yasa Amurka za ta zo nan? Dama Amurka sun rantse sun zo nan. A fashin baki da ne na ce musu ga abinda Amurka za ta yi in ta zo Najeriya. Kuma yanzu da suka buga suka ce ISIS tana Sokoto. ISIS, in ISIS suke nema su ta yi Sambisa mana, in Boko Haram suke nema su ta yi Sambisa, su tafi Dambuwa. Duka ba sun san inda suke ba, dajin da suke. Kuma waye creating kin ISIS? 'Yan Najeriya, ina ga mu, akwai wasu masu fashin bakin su, wani ɗan matashi nan ko Ingila ne yake, ana ce mai ko wani Bukarti. Kowa kai Bukarti, yanzu ka taso ka fito, ya aka kai baka san ba su suka yi creating kin Boko Haram, su suka yi creating kin ISIS? Kana da wai hal gat kin wani ka fito ka ce wai ko wai awashi shugaban ƙasar Nijar iya zargi, wai a zo wai a zamana da shi a fashin baki. Kai da waye za a zo a yi fashin baki? Ku da ba ku san ba abin da ke faruwa ma a ƙasar ku, duniyar ba ku san abin da ta sa gaba ba. Ga ƙasar ku na ana mamaye ta, kuna nan kuna rikicin wani Kirista musulmi kaza. Amurkawa abin da yasa suka zo nan, zan kawo maka geopolitical implication, geostrategical implication guda biyu. En matière de géopolitique shine dan su zo su yi contrakin Rasha da China, saboda a Najeriya China tana nan ga bunƙasa, India tana nan ga bunƙasa. To yanzu me za su yi? Gara su zo su ka cikas a cikin take China, saboda dolar kin wannan za su sace man Najeriya inda suka sace na Venezuela, saboda kan dolar ta faɗi, dan su yi arrêter kin de-dollarisation. Wannan shine l'implication géopolitique. L'implication géostratégique shine dan su samu daga nan su riƙa contrôler kin les pays du Sahel, kuma en même temps daga nan za su iya samu, ka gane ko, abubuwa nasu na kamar duk da za su yi na matière première na nan Najeriya, suna da lithium, suna da wani ne, duk su sace musu. En matière politique, dan su yi contrôler kin China da Rasha, China da Rasha en matière de géopolitique. En matière de géostratégique, donc le contrôle des minerais rares, su ne les terres rares da Donald Trump ke cewa rare earth. Saboda shi ne waɗannan abubuwa guda biyu su ne abin da yasa suka yi kin wannan. Kuma akwai wani wanda ake ce ma president na INEC. INEC a Najeriya ita ce kamar ka ɗauka gashi da suna CENI a Niger, INEC wanda su ne suke harka na election. To wannan na INEC kin daman shi ma Krista ne. A nan Amurka aka zo aka yi vetting kin shi, ya yi lobbying da sauransu har dan a kawo ga haka. Tinubu kuma daman sun ɗauki shekaru suna kiwon shi don ya biya musu buƙatar, tunda sun san 'yan Najeriya ba su yarda a kawo base militaire. To amma sai sun samu shugaban ƙasa wanda suke da file kin shi, wanda suka yi blackmailing kin shi, a lokacin za su iya kawo base. To yanzu sai le moment opportun tare da Tinubu. In ka gani Najeriya ta zama lafiya, Tinubu ya bar shugabancin Najeriya. Amma yanzu sun ba shi kuɗaɗe, kuma tunda déjà suna da case kin shi, 2027 in 'yan Najeriya ba su tashi ba, Tinubu sai ya ci iko, kuma ƙasar su ta lalace. Wannan abin da nake ga musu, economy ku zai collapse. Amurka za ta kawo muku bala'i, za ta kawo muku yaƙi na kabilanci, yaƙi na addini ta fara kenan. Kaga geopolitical implication shine dan su samu su yi contrakin China da Rasha. Geostrategical implication shine matière stratégique wannan nasu, les pétrole, les gaz, les lithium, kuma hallo su samu accès, ka gane ko, pour espionner les pays du Sahel. Wannan shi abin da zai faru.
To madalla, Alhaji Bubakar, na gode ƙwarai da gaske, amma ina kira ga al'umma masu sauraron filin Mu Lura Mu Gane su yi ƙoƙari su tarbe ka a filin Afirka Mafalka. Za ka ci gaba, kana da dogon lokaci a can. Yanzu kamun ka dasa aya, ina so ka ja aya ka mana addu'a ga ƙasa mu Najeriya. Shine nake tambayar ka, Alhaji.
To, wani al'amari lalle babu abin da za mu yi, mu iya gwargwado. Allah ya shaida. Na sabke hakkina na matsayi na ɗan arewaci. Tunda in ka ce arewaci, ka kama mini duk arewacin Najeriya har ka tafi Doso, duka ana ce mai arewa. Duka arewa na sabke.
Allah iya gani, 'yan Najeriya kuna shaidawa wanda suke bibiyar mu. Alhaji Bubakar ba yau bai ke muku fashin baki a game da matsala ta siyasar Najeriya. Ko wanda ya je jami'a a Najeriya ta political science bai gaya wani sanin Najeriya ko fashin bakin da zai yi a bisa kan Najeriya ce ƙarya nake.
Haka.
Duk inda ka je kai karatu a Najeriya, ka kai makura ta intellectual a Najeriya, ka yi ƙarya ka ce abin da nake faɗi ba haka bane.
Haka ne.
Duk jami'a da ka je ka karanta political science. To zan takaita.
A mana addu'a.
Insha Allah hali da za wannan za ku bibiye ni a bisa kan filin Afirka mu farka, saboda babban al'amari ne wannan. Wannan tashin hankali ne. To za mu yi addu'a Allah maɗaukakin sarki ya kare waɗannan ƙasashe namu, ƙasar Najeriya da ƙasar Nijar da ƙasashen IS, da wannan shari na waɗannan turawa da suke nan suke zagaye mu, suke kewaye mu don su sake mu wani mulkin mallaka na karo na biyu. Da haka muna roƙon Ubangiji subhanahu ta'ala mai komi mai kowa ya yi mana jin kai, ba dabarar mu ba, ba komi ba, Allah sai dai mu bayinka ne musulmi, kuma muna roƙonka Allah ka kawo mu kariya. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na gode, Alhaji. Shukuran. Da wannan firar ta Alhaji Bubakar Musa kenan da kuka shi, na zo ƙarshen wannan shiri na filin Mu Lura Mu Gane. Sai mu roki Allah Ubangiji Maɗaukin Sarki mai kowa mai komi ya ba mu isasshen numfashi domin mu sadu da ku a ranar Laraba a cikin fili na wanda muke kira Tokashi. A madadin Kabiru Salisu, wato producer nawa daga Kano a Najeriya, da kuma manajan gidan rediyo Sahara FM da Al'umma TV Niger, da Abdul Aziz Mammani Isaka, Muhammad Ataka ke cewa daga nan Amurka, huta lafiya. Wassalam.
Mulki na soji ƙarƙashin Baba Tani. Lura mu gane shiri na kowa. Al'umman Nijar yana faɗakarwa. Muhammad Ataka shi yake gabatarwa. Mulki na soji ƙarƙashin Baba Tani. Al'umman Nijar muna kiran ku, har al'umman Mali muna kiran ku, Burkina Faso duk muna kiran ku, har kowane yanki na ƙasashen Afirka. Duk ku fito don mu lura mu gane shiri na kowa. Shiri na Muhammad Ataka Gwarzo, wanda duk sati yake ta kawowa. Lungu da saƙuna yake ta zagawa, rahoton gaskiya yake ta kawowa. Muhammad Ataka shagwagwarmaya na Baba Tani, shugaban ƙasa na Nijar. Mu lura mu gane shiri na kowa. Al'umman Nijar yana faɗakarwa. Muhammad Ataka shi yake gabatarwa. Mulki na soji ƙarƙashin Baba Tani.